A cikin bidiyon mu na yau za mu nuna maka yadda za ka cire ko kuma ka yi uninstalling kowane application da kake so da ka ɗora akan kwamfuta ɗinka. A wani lokaci za ka ga mutum ya ɗora program ko application ko kuma software akan kwamfutarsa, kuma yana so ya cire ta, amma bai san hanyar da zai bi ya cire ta ba. So wannan bidiyon zai nuna maka yadda za ka cire wannan software ɗin. Alal misali, yanzu ga wannan software ɗin na ɗora ta, Font Expert, ina so in cire ta akan kwamfuta ta. To yaya zan yi? Akwai hanyoyi kusan guda uku. Hanya ta farko shine mutum ya zo gun search bar ɗin nan daga ƙasan kwamfutarsa, in dai Windows 10 yake amfani da shi, sai ya rubuta sunan software ɗin, misali Font Expert, gashi ya fito. Idan software ta fito, sai mutum ya yi right click a kanta, zai ga option ɗin uninstall. Daga nan sai ya uninstalling ɗinta, zai ga ainihin ta fita. Bayan nan kuma mutum har ila yau zai iya sake zuwa shi dai wannan gurin na search ɗin, ya ainihin rubuta remove. In ya saka remove, misali, zai ga wannan ainihin icon ɗin ya fito masa. Idan wannan option ɗin na add and remove ya fito masa, to sai ya selecting ɗinsa. Idan ya selecting ɗinsa, zai ga ya buɗe masa wannan gidan. Idan ya buɗe wannan gurin, to sai ya zaɓi software da yake so ya cire a kai. Sai zai ga gashi nan uninstall. Idan yayi clicking a kanta, zai ga an sa uninstall. To daga nan sai mutum ya yi uninstall nata. Yana clicking, zai ga sun nuno masa option ɗin da zai yi uninstall ɗinta. Hanya ta uku shine mutum ya tafi control panel. Mutum ya je control panel, shi ma dai ta hanyar da mutum yake ganin ta fi masa sauƙi. Ko ya rubuta control panel a nan gurin, ko kuma dai ya shiga cikin program ɗin ya zaɓo control panel. Idan ya zaɓi control panel, idan yana wannan view ɗin, daga nan mutum zai iya zuwa program and features, sai ya uninstalling wannan program ɗin da yake, zai ga sun nuno masa wannan gurin. Daga nan kuma sai ya zaɓi software da yake so ya cire ta, wato wannan Font Expert ɗin misali, sai ya uninstall, yayi clicking a nan. Ko kuma dai a dai cikin control panel ɗin, idan yana cikin irin wannan view ɗin, misali idan control panel ɗinka yana cikin irin wannan view ɗin, to sai ka zo ka zaɓi programs ɗin nan, ko kuma dai directly mutum yayi clicking wannan uninstall a program ɗin. Kana clicking nasa, za ka ga ya buɗe maka wannan wurin. Daga nan kuma sai ka zaɓi software da kake so ka cire, sannan sai ka cire ta. So wannan kusan su ne hanyoyi guda uku da mutum zai cire duk software da bai so akan kwamfutarsa a taƙaice. So yanzu gashi nan ina ƙoƙarin uninstalling na wannan software ɗin. In nayi clicking, za ta nuno min ainihin an fara uninstalling nata. Kamar yadda ake gani, ga nan uninstall status.